Allah shiga wata mai unguwa, daman abin da ya kawo mu nan maganar gonar can.
A ban ji ba fa, ai gara ka ɗan gaya ma, ba na ji sosai.
Yallaɓai baya ji sosai.
Yallaɓai, daman abin da ya kawo mu a nan shine
maganar gonar can ce da mahaifinmu ya mutu ya bar mana. Na kai su wajen nan na gwada masu, amma na fuskanci kamar suna zargi na akan akwai wata gonar. Sai sanya na kira su na ce su zo mu je wajen mai unguwa ya fahimtar da su, ya sanar da su, su ne masu gari, su suka san ya tsarin abin yake.
To ka ji ashe, wai abin da yake nufi magana ce ta rikicinsu na gado, gona wacce babansa ya mutu ya bari.
To.
Shine suke so a raba musu. Kuma dama ai abin da ya kamata, tunda kai ka sani, ya kamata su ma su sani. Tunda kowa yana da haƙƙi a ciki.
Gaskiya ne.
A ga gurin kowa ya samu haƙƙinsa.
Ai har yanzu ni ban bai bai bullo min ta hanyar da zan iya fahimtar me ma yake faɗa ba Eh.
Wai abin da yake magana shine Abin da yake jawabi shine magana ce ta gonar ta gado wacce babansa ya mutu ya bari.
To. To.
To waɗannan ƴan uwansa ne na haihuwa, ubansu ɗaya. Shine suke so ya nuna musu gonar. Shi kuma bai nuna musu, yake ta musu kwane-kwane. Shine suka matsa masa, to yau dai ya ce ya nuna musu.
Ke, ya sunanki?
Sunana Rabi.
Rabi.
Baka shaida ta ba ne zaka dai?
Ina?
Yar gidan Malam ce ba, marigayi Malam.
Malam Ya'u ƙarfe?
Malam Dangan ƙarfe.
Dangan ƙarfe?
Shi fa.
A'a. To ai duk yan uwan juna ne.
Ubansu ɗaya.
To menene kuma na kawo wata rigima a ciki? Me ya magana ki? To ke me ya magana ki a ciki?
Ranka ya daɗe. Mu mun san cewa mahaifinmu kafin ya rasu ya bar gonaki. Amma yau da muka nemi ɗan uwanmu ya je ya nuna mana wajen, sai ya je ya nuna mana wani ɗan ƙaramin taku, wai bai fi taku 20 ba, wai shine inda mahaifinmu ya mutu ya bari. To duk da haka dai mun ce mu dai a raba a ba mu gadon ubanmu.
To yarinya dakata. Ita dai wannan magana da kuka zo da ita nan, mahaifinku inda yake da gona daga nan ɓarin arewa da yamma da gabas duk gonakina ne suka yi maƙwabta da shi. Ɓarin kudu nan gonakinsa suke, kuma ya duk ya sayar da gonakin nan. Abin da ya rage a wurin nasa, shi ma kuma yake nema ya zama ba nasa ba, shine cewa akwai kunya 20 da aka fita wanda titi ya shigo kansa.
Magana ce ake ta hanya.
Ni dai daga nan dai wannan masarautar tamu ta nan, wannan muka sani.
Ita ɗin dai, tunda dai ita ɗin aka ce tamu ce, to a raba kawai a ba mu.
To shi kenan. Ke ma abin da kika ce kenan. Abin da kike so kenan.
Yaro, kai ma naka kasan kake so ko?
Kai ma naka kasan kake so.
Na so a ce sun bar wajen su nan gaba. Tunda tsakaninmu, amma sai ba su fahimta.
Nan gaba
A'a, ai yanzu duk maganar nan gaba ba ta taso ba. Tunda dai har yanzu magana har ta zo nan wajen mai unguwa, ai an gama. Dole ne a je a san hukuncin da za a ɗauka a kan wurin kawai.
Shi gado.
Saboda haka ni yanzu abin da nake so, ba da ɓata lokaci ba. Ku tashi mu je a kai mu wurin. Idan wanda muka sanin ne za mu tabbatar da shi ne. In kuma wani ne daban, sai kuma mu su ji yanda aka yi ya shigo. Ku tashi mu je kawai. Damun wannan gona kuke magana?
Wallahi a wannan akan wannan gona ce.
To ai ita wannan gona damun taku 20 ne ta ko'ina.
Na faɗa masa.
Wannan gona taku 20 ce. Kuma ai kamata ya a ce kun haɗa kanku. Sha nake dukkanku uwa ɗaya uba ɗaya kuke.
Kowa da
Kowa da babarsa?
O, dukkanku kowa da babarsa?
Kowa da mahaifiyarsa.
Kowa da babarsa ko kowa uwarsa daban?
Kowa uwarsa daban.
Uba ne ɗaya.
Uba ne, ubanmu ɗaya.
Ikon Allah. To ai wannan ina ganin cewar ku abin da ya kamata ku yi. Ku tsaya ga shi ne babban wa a cikinku. Ku sasanta kanku. A ga yadda za a yi, domin wurin nan an ce zai a raba shi ma ba zai rabu ba ai. Kunya 20? Me za an raba ke kaso nawa ne ma naki a ciki? In ma an ce za a gutsitsira ɗin. Ba abin da zai isa a yi wani abu. Ai a samu maslaha ku daidaita kanku shine mafi a'ala.
Mu wallahi ba wanda zai siyar da wani nashi. A raba kawai a ba mu, ko ya yake mu muna so a ba mu kawai a ba mu.
Gaskiya ba za mu sayar ba wallahi, komi ƙanƙantan shi mu muna so. Gaskiya kawai a ba mu kayan.
Wato abin dai ba gashi dai bayan da yake.
Shine.
Kuma haƙƙi dai Kowa da nasa a ciki, kuma shi gado Allah ne raba ya bayar. Ka san mutum uku ne da na mace ɗaya ko?
Gaskiya ne.
To, ƙafa 20. Idan an raba ƙafa 20 ya yi kaɗan, ba zai amfani ba. In noma ne ba zai nomu ba, idan gini ne ba zai gini ba.
Shi ne.
Ya kamata ku samu maslaha a junanku, ku sulhunta, wani isallama irangwama ya sayarwa ɗan uwansa. Do Allah ku duba Allah, ku dubi Muhammadu Rasulullahi. Ku sauwaƙa kanku, ku yi kanku maslaha, ku yi kanku adalci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ke faruwa a nan shine daman na yi magana, na yi shawarar zuciyata tun a gida.
Yawwa.
Ni na ban musu nawa kasan.
Ka ban musu nawa kasan.
Allah ya maka albarka.
Na ban musu nawa.
Allah ya maka Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. To To ku kun ji.
Rabi. Dan auta, to kun ji babban wa uba ya ce shi ya haƙura ya yafe nasa haƙin ya bar muku, ku ku raba ku bi gurin.
To shikenan.
Shikenan kawai baya
Allah ya ma albarka. Su su tafi su je su jira mu a gida.
Eh.
Domin mu zo a rubuta takarda saboda gudun wani tashin tashi na gaba.
Saboda komai a rubuce.
Matsala daga baya ba.
Eh.
Eh, gaskiya
Ku je ga mu nan zuwa a jira mu.
Ku je ƙofar gida ku jira Zuwa.
Eh.
Je ku jira.
To malam, bara mu
Eh, ku je sai mun zo.
To sai mun ƙaraso.
To malam, kaga har abada abin da ake hange na irin maza masu saki aure sakin.
Masu aure saki. Ka auri wannan.
Ka auri wannan ta haihu, To ka ga dai.
Ka auri wannan ka saki. Ka auri wannan ka saki. Yanzu ba don wasu 'ya'yan fa sun mutu ba, akalla na jin 'ya'yansa guda 32 ne.
Har sun kai haka fa.
32.
To ka gani kuma kuma kowanne fa uwarsa daban fa.
sun mutu saura uku ga su. Kowa uwarsa daban. Yana da raye wahala bata kare ba, yanzu gashi ya mutu ma rigima tana nan.
Duk filin nan da gonarsa ce.
Eh.
Amma ba mu sani ba, amma dai ga yanda labari yake ishe mu, rashin adalci ga matan nasa shi ya haifar da yake ta siyar da wurin har yau gashi taku 20 ya rage.
Allah ya isa Allah ya saka mana ta mata da iyayensu.
To.
Ita ta jawo wannan. Kaga dai ya mutu wahala bata kare ba. Yana raye ma wahala bata kare ba.
To muna fatan dai Allah ya sa a gane.
Jama'a, duk wani mai yin aure saki, duk Allah duk annabi, shi zaman aure dan haƙuri ne.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka ji an ce wani yayi sa'ar mace, to haƙuri yayi. In ka ji an ce wance ta yi sa'ar miji, to haƙuri ta yi.
Gaskiya ne.
A dinga haƙuri.
Gaskiya ne.
Auren nan gaba ɗaya Mu je mu sallame su.
Mu je mu sallame su.
Aure saki kenan. Allah ya shirye mu.
Amin.